Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da matakin da gwamnatin sojin Nijar ta ɗauka na rufe tashin jirage da saukarsu a cikin ƙasar, a cewarta tana fuskantar barazanar tsaro. Haka zalika za mu tattauna game da matakan da ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS ke ƙoƙarin ɗauka akan ƙasar Nijar da matakan da ƙasashen da ke ƙarƙashin Nijar ke ƙoƙarin ɗauka domin baiwa Nijar ɗin kariya. Menene abin da ke shirin faruwa zuwa yanzu game da rikicin juyin mulkin Nijar? Ku kasance tare da ni a cikin wannan shiri domin jin bayani filla-filla.
Jami'an tsaron ƙasar Mali sun sanar da cewa za su aika wakilai a hukumance daga Mali da Burkina Faso zuwa Niamey domin sanar da cewa za su baiwa Nijar cikakkiyar kariya a hukumance, kamar yadda jaridar RFI ta Faransa ta ainihin wallafa. Wannan jawabi na sojojin Burkina Faso da Mali ya fito ne a daidai lokacin da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗeba Nijar ya ƙare. Hakan ce ta sa suka ƙara jaddada barazanarsu da cewa dukkan wani yunƙuri na amfani da ƙarfin soja da za a yi akan Nijar, hakan na nufin an shilanta yaƙi da Mali da Burkina Faso ne, kamar da suka ce, kuma hakan zai bayi ga su fita daga ƙungiyar ECOWAS. Wanda hakan yake nuna ma kenan duk wannan tataɓurza da ake, Mali, Burkina Faso suna ƙarƙashin mambobi na ECOWAS, kamar da ita kanta Nijar tana ciki, ba a ainihin kore ta ba. Saboda har yanzu ƙungiyar ECOWAS da iyayen gidanta daga cikin ƙasashen Turai suna kallon waɗannan ƙasashe a matsayin ƙasashen da wato ko suke ƙarƙashin ikon mulkin demokuraɗiyya. Kawai dai waɗanda suke juyin mulki sun yi mamaya ne, kuma suna sa ran akwai ranar da waɗannan ƙasashe za su dawo ƙarƙashin ikon wato ko mulkin demokuraɗiyya. Yayin da ma ta wata fuskar suke ganin kamar wato fin ƙarfi ne aka yi wa al'ummar waɗannan ƙasashe, kamar talakawan Najeriya suna son mulkin demokuraɗiyya ne, amma sojoji suka yi mamaya, suka yi ƙarfa-ƙarfa a waɗannan yankuna. Muhimmin abu na biyu da muka za mu tattauna a kai shine abin da Nijar ta shelanta na cewa ta rufe sararin samaniyar ta tare da dakatar da hawa da saukar jiragen sama, saboda rahotanni da ta samu cewa ana shirye-shiryen kaiwa Nijar farmaki, kamar yadda kakakin sojojin juyin mulkin Nijar ya bayyana hakan.
Face à la menace d'intervention
Yake cewa sakamakon barazanar hari da ke ƙara bayyana a fili ta hanyar shiri daga makwabciyarmu, mun rufe sararin samaniyar Nijar daga yau Lahadi 6 ga watan Agustan shekara ta 2023 sai abin da hali ya yi. Saboda haka duk wani yunƙuri na keta sararin samaniyarmu zai fuskanci martani mai kaushi. Shafin TRT Hausa na ƙasar Turkiya shine sanya wannan bidiyon tare da rubuta tarjama a kai. Wasu daga cikin masu fashin baki sun ɗauki wannan mataki da Nijar ta gaggauta ɗauka a matsayin fargaba da tsoro, ba tare da ainihin wannan wani abu na barazana ya bayyana a gare ta a fili ba, sama da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na a eba mata kwanaki 7. Hakan ce ta sa wasu daga cikin masu fashin baki ke ganin wannan wani kawai tsoro ne, zabura ce Nijar ta yi ba tare da wasu cikakkun hujjoji da suke tabbatar da abin da take zargin ana yi na shirye-shiryen kai mata hari. Duk da yake kakakin sojin Nijar ya yi ƙoƙari ya saka ya bai ambaci wata ƙasa ba, to amma ga dukkan alamu tunda ya ce makwabciyarmu, baya wuce ƙasar Najeriya, domin ita ce ƙasa mafi kusa wacce na ainihin tafi ɗaukar abin da zafi daga cikin mambobi na ECOWAS. Da haka ita ake zargi kasancewar wa'adin ya cika tare da babu wani shiri zuwa yanzu wanda ya fito fili na cewa sojojin Najeriya za su kai farmaki ga Nijar, kamar da su da kansu suka karyata hakan. Sai dai wasu rahotanni na cewa a ranar Alhamis ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai zauna da mambobin ECOWAS su ƙara tattauna game da batun juyin mulkin Nijar. A taƙaice dai ECOWAS ɗin wataƙila za ta sake duba abin ta wata fuskar saɓanin fuska ta farko da ta ɗauka. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna akai, yan uwa, shine ƙasashe huɗu daga cikin mambobin ECOWAS sun shelanta cewar a shirye suke da za su yi amfani da ƙarfin soji domin hamɓarar da gwamnatin sojin Nijar tare da dawo da mulkin demokuraɗiyya cikin ƙasar. Wanda waɗannan ƙasashe sun haɗa da Najeriya, Senegal, Benin, Cote d'Ivoire. Sai dai idan muka nazarci abin, za mu ga cewa ƙasar Najeriya da Benin ƙasashe ne da suke da iyaka da ainihin ƙasar Nijar. Hakan ce ta sa suka fara yunƙurin ɗaukar matakin soji a fili. Amma kuma duka cikin biyun babu wata wacce ta fi ɗaukar zafi sama da Najeriya. Najeriya ta fi zaƙewa, ta fi nuna Ainihin wato ko kamar ruwa da tsaki a cikin abin sama da makwabciyarta ƙasar Benin. Amma abin da ya shafi sauran ƙasashen guda biyu, wato ƙasar Senegal da Cote d'Ivoire, su waɗannan ƙasashen kwata-kwata ba su yi iyaka da ƙasar ainihin Nijar ba, ba su da iyaka da Nijar. Hakan ce ta sa suka yanke hukunci na cewa za su aika da sojin su kai tsaye zuwa Najeriya, daga nan gurin sai su haɗu da sojojin Najeriya su kutsa cikin Nijar idan an yanke hukunci an tsaye da an cima matsaya na shigar da soji na ECOWAS cikin ainihin wato ko ƙasar Nijar. Sai dai kuma abin tambayar anan shine, shin ƙasar Mali, Burkina Faso za su sallama Nijar? Haka ƙasar Algeria a gefe za su sallama Nijar, waɗannan ƙasashe su yi mata rubdugu a ka? Alwashin da Mali ta ci da Burkina Faso ya ci yana nuna maka cewa abin da suke kirarin yi abu ne da zai fuskanci tarjiya ya kuma fuskanci ƙalubale mai girma. Haka zalika Algeria, duk da yake ta shilanta cewa ba za ta yaƙi wata ƙasa da take makwabtaka da ita ba, ma'ana ba za ta yi amfani da ƙarfin soji ba, amma kuma ta bayyana cewa za ta ba wa Nijar dukkan gudunmawa, ba ta goyon baya kwata-kwata 100% ba ta goyon bayan ai amfani da ƙarfin soji a Nijar, sai dai kuma tana ganin a iya amfani da wato hanya ta diplomasiya domin tattaunawa a yi maslaha wajen ganin an da demokradiyya cikin ƙasar Nijar. Amma ƙasar Chadi da ƙasar Libya, waɗannan su kuma sun tsaya tsakiya ne, ba su zurfafa akan batun ba. Kowace daga ciki har zuwa yanzu babu cikakken jawabi game da matsayar waɗannan ƙasashe. Allahumma illa ƙasar Chadi ta ce ba za ta yi amfani da ƙarfin soji ba wajen yaƙar Nijar. A taƙaice ba za ta shiga cikin wannan gumurtsi na yaƙar Nijar ba wanda ƙungiyoyin ECOWAS ke ƙoƙarin yi. Wataƙila wannan shine kawai gudunmawar da ita Chadi za ta iya bayarwa na ƙin saka sojanta a cikin ƙungiyar ECOWAS. Haka zalika ƙasar Libya ita ma ta kame hannunta, tana ganin shine abin da za ta iya yi, wala Allah shi yasa har yanzu ba a ji matsayarsu ba, kuma wataƙila daga baya ana iya jin wato ko matsayar tasu ta fito. Amma ƙasar Faransa ana ganin cewa ta yiwu Faransa za ta tura sojojinta ne zuwa ga Cote d'Ivoire ko kuma Senegal, daga nan gurin sojojin su haɗu da sojojin waɗannan ƙasashe su rankaya su tafi Najeriya. To fa daga Najeriya ne rundunar za ta haɗu gaba ki ɗaya ta rankaya ta kutsa cikin Nijar idan an cimma matsaya akan yin amfani da ƙarfin soji wajen yaƙar Nijar bayan ƙarewar wannan wa'adi. To ƴan uwa masu kallo, idan muka duba za mu ga cewa gaba ɗaya a cikin wannan batu majuyar rundunonin duniya shine Najeriya. Za mu ga cewa manyan ƙasashen nan da ke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS, Senegal, ƙasar Senegal sojojinta za su zo su yi sansani a Najeriya. Haka ƙasar Cote d'Ivoire ita ma sojojinta za su zo su yi sansani ne a Najeriya. Haka Faransa kanta ana zargin ƙarshe dai sojojinta sai dai su zo Najeriya a cikin tawagar na abin nan Cote d'Ivoire ko kuma na Senegal. Wannan shine abin da ake zato Faransa za ta yi bayan ƙasar Senegal ɗin da Cote d'Ivoire sun tabbatar sun shelanta cewa sojojinsu za su bi ta Najeriya ne. To in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, daga nan za ku gane cewa Najeriya tana cikin wato tashin hankali. Duba da irin da farko dai za mu ga cewa ita kanta tana da nata matsalolin na cikin gida. Na biyu, makwabtakar ta da Nijar, kasancewar wasu jihohi ɗaiɗai har guda bakwai na Najeriya sun yi iyaka da Nijar. Nijar tana da manyan jihohi guda takwas, jihohinta guda takwas ne. To daga cikin jihohi takwas ɗin nan guda bakwai kakaf ɗinsu sun yi iyaka da Najeriya. Jiha ɗaya ce da kaɗai daga cikin jihohin Nijar ba su yi iyaka da Najeriya ba. Hakan ce ta sa ake kashe kuɗaɗen Najeriya da Nijar akan waɗannan iyakoki. To kaga Najeriya ta bisa wannan zamu ga cewa tana cikin barazana, tana cikin ƙalubale. Abu na uku shine waɗannan ƙasashe manya-manya su zo su sansani a cikin Najeriya zai ƙara jefa Najeriya a cikin barazanar tsaro. Idan yaƙi ya ɓarke, abubuwa suka biyo baya, Allah kaɗai ya san menene zai iya faruwa. Allah ya kyauta. Sai dai kamar yadda kuka sani, addu'a ita ce maganin kowace matsala, ita ce maganin kowace musiba. Kawo yanzu muna ganin cewa abin ya tona zafi-zafi, amma abin ya fara lafawa. Yanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, jagoran ECOWAS, ya ɗauki abin da zafi, za mu ga cewa addu'o'i da aka riƙa yi da kuma kirye-kirye sun sa abin ya fara ɗaukar sanyi-sanyi, musamman bayan da sanatoci suka yi watsi da buƙatar shugaban ƙasa, da suka yi watsi da ƙudurinsa na neman su amince da aika sojojin Najeriya zuwa ƙasar Nijar. Da haka abin da ya kamace mu irin mu tsananta yin addu'a a irin wannan lokacin, a tsananta yin sadaka da nuna juna ƙauna da tausayi da istighfari da neman Ubangiji Subhanahu ta'ala ya bawa Najeriya da Nijar lafiya da zama lafiya. Har gobe dai mutane suna ƙara maimaita tambaya, me yasa Aka yi wa Nijar abin da ba a yi wa Mali da Burkina Faso ba bayan su ma juyin mulki suka yi? Hakika wannan amsa sa a fili take. Na ɗaya, Nijar ƙasa ce da suke ganin kamar ta fuskar tsaro tana da raunin da bai kai na waɗancan ƙasashen ba, suna ganin kamar za su iya yaƙarta cikin sauƙi. Na biyu, Nijar suna mora, wato Faransa tana kwasar ganimarta, ba ta kwasa a cikin wata ƙasa a duniya irin wacce take samu a Nijar. Don haka yiwuwar ta bar Nijar cikin sauƙi abu ne ba mai daɗi ba, abu ne ba mai sauƙi ba. To hakan ne yasa za su iya matsawa Nijar lamba sama da sauran ƙasashe ɗin. Abu na uku shine sun samu wata gada, ita ce ƙasar Najeriya, wacce ita ce ƙasa mafi girma da take da kwarjini a Afirka ta Yamma a yanzu. To kaga duk waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ka iya zama kaɗan daga cikin dalilan da za su iya sa ainihin Faransa ta yi matsin lamba ga ƙasar Nijar sama da sauran ƙasashen da suka yi juyin mulki. To duka dai ba abin da muke buƙata irin addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana lafiya da zama lafiya, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.